الحمد لله الذي أجزل للصائمين عظيم الأجر ورفع لصاحب الخلق أعلى القدر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه القائل صلى الله عليه وسلم: ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، امتثالا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Mune ma Allah godiya, sarkin nan da ya sanya tarin lada ga mai azumi, ya kuma ƙara darajojin wanda ke da halayya na ƙwarai a cikin musulmi. Mun shaida mun tabbatar babu wanda ya cancanci bauta shi Allah shi kaɗai, kamar da muka shaida muka tabbatar cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba azumi ne kawai mutum ya bar abincin shi ko abin shansa ba, wa innama azumi ne wanda ya bar zantutukan banza da batsa. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, gaskiyan jin tsoron Allah, saboda kamanta umarnin Allah da ya yi yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah da ranar lahira, ku ƙara jin tsoron Allah. Sa'annan kowanne ya bincika a cikin ayyukansa da yake yi, ya ga me ya gabatar wa gobe. Malamai suka ce an kira kiyama gobe saboda kusantowansa. Sa'annan ku ƙara jin tsoron Allah a cikin aikace-aikacenku, lalle Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. A cikin wannan malamai suka ce akwai tsoratarwa ga ma'aikata, duk wanda zai yi aiki Allah ya ce ya san abin da yake aikatawa. Saboda haka ka aikata alkhairi sai ka je ka samu alkhairi, idan ka aikata kishiyan alkhairi kuma to wannan kuma kai ka jiyo. Bayan Allah, lalle azumi ibada ce mai girma, tana daga cikin manya-manyan ibadu, bal ita ce ibadan ma da mai yin ta ma bai san nawa za a bashi ba. Allah ya ce wannan ibadan tasa ce kuma shi ke sakayya a kai. Azumi wata hanya ce ta kusanci ga Allah, kuma mafificin hanyoyin kusanci ga Allah. Allah ya shar'anta azumi ne don ya tsarkake zukata da rayuka. Ya shar'anta mana azumi, ya wajabta mana yin azumi don ya tsarkake mana zukatanmu, ya wanke ta. Sa'annan ya reni wa'annan zukatan akan halaye na ƙwarai, irin halayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma koya mata sabuwa da alkhairi, ya nisantar da wa'annan zukatan daga barin nau'ukan sharri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumi garkuwa ce, azumi garkuwa ce, shinge ne, shamaki ne, katanga ne da yake kange mutum bawan Allah, ya hana masa sabo. Kaga a watan azumi an baka daman da ba za ka samu ba shi azumin. Shaidanun da ka iya rudar da kai ko su dame ka ko su sa maka sabo ko su sa ta da sha'awanka, duk an ɗaure su. Yanzu sauran tsakaninka da kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa azumi garkuwa ce daga wuta, ma'ana tana hana mutum duk aikin da zai yi ya samu kansa a cikin wuta. Wannan azumi tana hana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda haka duk wanda ya wayi gari yana mai azumi, kada ya yi wauta, kada ya yi jahilci, kada ya yi sabo makansa, ka kuma ya yi ma wani.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi fala yajhal. Jahilci a nan ko a shar'ance, idan aka ce jahilci irin wannan, ana nufi da shi sabo. Haka Ibn Abbas ya fassara kalman jahilci a cikin nassosin Alkur'ani da hadisi, ce jahilci shine sabon Allah. Saboda haka duk wanda ya saɓi Allah ya yi jahilci, bai aiki da ilimi ba. Saboda haka kakai sabon da yake zai cutar da kai, kakai kuma sabon da zai cutar da wani ɗan uwanka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan kaman ansa tambaya ne, to idan aka maka kaza kaza fa? Ya ce to idan wani ya ɓata maka, ko ya maka rashin hankali, ko ya ci mutuncinka, ko ya maka wani abin da ya tunzura ka, kai ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka ci masa mutunci, kaka zage shi, ka ce masa ni ina azumi. Ma'ana kaman kana son ka ce masa ni mai azumi ne, ka ci albarkacin azumi, azumi bai bani dama na yi saɓo, saboda haka ka ci albarkacin azumin da nake yi. Saɓanin wasu ‘yan uwa da zaka ga a cikin azumin ya fi ɓata rai, ya fi hushi, wannan bai fahimci ma'anan azumi ba, wannan bai fahimci ma'anan azumi ba. Musulmi idan ka yi azumi, gabobin jikinka ga baki ɗaya kamata ya yi su yi azumi gabarin alfahsha. Harshenka ka kame shi ya yi azumi gabarin zantutukan da ba su dace ba, zantutukan da ba su janyo maka alkhairi ko ba su maka ƙarin lada. Ka nisaci yi da mutane da gulma da ƙarya da kuma jifan mutane. Wayannan duka ba halin musulmi ba ne. Wannan irin wannan abin da ake cewa ka nisace shi, shine kira da musulunci ke yi, yake kuma kwaɗaita ma musulmi yin wannan aikin. Masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda bai bar zancen ƙarya da aiki da ƙarya ba, duk wanda bai bar ƙarya da aiki da ƙarya ba, to Allah baya buƙatan yunwansa da ƙishinsa. Don ka bar abinci ko ka bar abin sha, Allah baya buƙata. Mana an fi buƙatan inganta halayyanka fiye da barin cikinka da yunwa. Wannan shine azumi. ‘Yan uwa musulmi, mu sani fa cewa munanan halaye suna tauye ladan ibadu ga baki ɗaya, suna tauye ladan aikin kirki da kai. Musulunci kuwa ya ɗaure tsakanin halayyan ƙwarai da ibada. Duk wani nau'i na ibada, musulunci ya haɗa shi da halayyan ƙwarai. Da lokaci zai ba mu dama, a rukunan musulunci kowanne daga ciki Allah ya haɗa shi da halayyan ƙwarai, kama daga kalman shahada, kama daga wato arkanul iman. In kana so ka karanto daga inda Allah ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum har zuwa ƙarshen ayan, zaka ga wannan ma'anan, wannan ayan tana kira ne zuwa ga halayya na ƙwarai. A Qur'ani zaka ga so da yawa zaka ga Allah na maganan wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ga halayyan da ake son ya rayu a kai. Sallah tana hana alfasha, azumi ga ta nan muna magananta, zakka tana tsarkake mutum, aikin haji in ka je fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wayannan duka arkanul Islam Allah ya hada su ne da halayyan ƙwarai. Saboda haka kaman ana son a ce maka musulmi kamata yayi ka zamo mai tsarkakken zuciya, mai tsarkakken ayyuka. Saboda haka mai azumi ba daidai ba ne yana kushe cikin abin da Allah ya haramta, yana afka ma mutuncin mutane, yana munana maƙwabtaka, yana kuma yanke zumunci, yana tankiya da jayayya da rigima da mutane. Sa'annan ba mai azumi ba ne wanda ke cin dukiyan mutane da ƙarya, ko yake zamba cikin aminci, ko yake ƙarya, ko yake yaudara, ko yake izgili, ko yake taimakon azzalimai. Ba mai azumi ba ne wanda kawai yunwa kawai ya bari ya sa kansa, mana wato abinci ne kawai baya ci, ruwa ne kawai baya sha. Wannan ba mai azumi ba ne. Wa inna ma mai azumi, kana azumin ne don ka inganta halayyanka. Duk shekara idan ta kewayo tana zuwa ne ta ƙara gyara maka halayyanka. To wannan ne wanda ya ci amfanin azumi. Amma wanda ya azumin Ramadana, aka fita Ramadana, ba a samu canji a cikin rayuwansa ba, ba a samu sake a cikin halayyansa ba, wannan bai ci amfanin azumi ba. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama yana cewa, so tari akwai wasu masu azumin ba su da wani abu, ba su rabonta da komai ba she yunwa. So da yawa wasu masu azumin ba su rabonta da komai ba a azumin she yunwa. Haka kuma akwai wa'yansu masu sallolin dare ba su rabonta da komai ba she hana kansu barci. ‘Yan uwa musulmi, lalle kyawawan halayya yana daga cikin manya-manyan sabubba da hanyoyi na karɓan aikin mai azumi, da ɗaga darajojinsa, da nauyaya mizanin aikinsa, da kuma zama sanadiyan shigansa aljanna ta Babin Rayyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, lalle mu'mini yakan riski darajan mai azumi mai tsayuwan dare, amma da kyawawan halayyansa. Mumini mai kyawun hali yakan cimma matsayin masu azumi a shekara gaba ɗaya, matsayin masu nafilfilin dare a shekara gaba ɗaya, amma da halin kirki. Ma'ana, da wani zai ta azumi duk shekara, yana nafilan dare duk shekara, kai kuma halinka ne kawai mai kyau, baka da wa'annan nafilfilin, to kana iya kai da shi matsayinku ya zama ɗaya a cikin aljanna. Wannan halin ƙwarai ke janyo ma mutum wannan. Kai, halin kirki ma shine abin da ke sa ka samu abotaka da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin maɗaukakin aljanna. Yana daga cikin halayya na ƙwarai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummansa a kai, ya koya mana a cikin Ramadan, shine hali na baiwa da kyauta da alkhairi. Hali na baiwa da kyauta da alkhairi ga mabukata. Ga bana kamar irin Ramadan basket ɗin nan da ake kai ma mutane irin garan azumin nan, bana ya rage, to Allah ya buɗa mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, duk wanda ya buɗe ma mai azumi baki, za a bashi irin ladansa, ba a tauye masa wani abu daga cikin ladan azuminsa. Shi ma'ana wanda shi ya yi azumin, in an bashi ya ci, in an baka ka karɓa, ba a rage maka wani ladan. Za a baka ladanka na kayi azumi cikakke, sannan shi kuma wanda ya baka abin da kai buɗe bakin da shi, shi ma za a bashi lada irin naka. Ladan na da yawa wurin Allah, bai komai da su. Saboda haka ga hanyar da ake bi a same su. Kaga ta nan ne mutum ɗaya na iya yin azumin shekara adadin mutanen da ya ciyar. Misali, da za a ce tun farkon watan nan har zuwa ƙarshen wata ka ajiye ko ka ware wasu mutum 10, kullum kai ke ba su abin da za su yi azumi da shi, za ka tashi da azumin shekara 10 ga naka ya zama shekara 11. So wannan wani investment ne, wani zuba jari ne da Allah ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daman yinta. Sannan albishirinku, idan ya dace ranar Juma'a, ya tabbata a cikin Sunan Abu Dawud da Tirmidhi cewa sadaka a ranar Juma'a kuma ana riɓanya ta, ana lillinka ta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya aka ce idan ya fito ran Juma'a yana da kuɗin da yake tarawa, ran Juma'a kawai zai ke fitowa yana raba ma mabukata, saboda an fahimci addinin. Saboda haka yana da kyau yau Juma'an nan, in a masallaci za ka yi sadaka, in a waje ne, in wani makwabcinka ne, in a cikin dangi ne, to wannan ma ya fi lada. In akwai mabukaci a danginka, malam, kaka kawo masallaci, je ka kai gida. Idan ba mabukaci a danginka, a makwabtanka akwai mabukaci, ba shi ya fi ka kawo masallaci. Idan wa'annan duk sun wadata, to she ka zo ka kawo masallaci. Idan kana neman Allah, ka neme shi a wurin bayinsa. ‘Yan uwa musulmi, haɗa tsakanin azumi da ciyarwa yana daga cikin manya-manyan sabubban shiga aljanna. Sayyidina Ali karramallahu wajha, Allah ya ƙara masa da, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna, saboda kyan ɗakunan da irin ginin da aka yi mata, na ciki na ganin na waje, na waje na ganin na ciki. To kaka ce ai baka da sirri, a'a, wannan kana da sirri. Idan za ka yi kuma abinka na sirri ba wanda zai gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wani ɗaki ko wasu gidaje, saboda irin tsananin kyawun gidajen da irin ma'adinan da aka gine su da shi, na waje na ganin na ciki, na ciki na ganin na waje. She wani balarabin ƙauye, aka ce a Arabi, she wani ba ƙauye ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan gidan na waye? She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam Wa salla lillahi bil laili wan nasu niyam. Wannan gidan za a ba wanda ya ɗaɗanta maganansa, ya daɗanta zancensa, ya daɗanta hiransa, ya daɗanta wa'azinsa, duk abin da zai fito bakin shi masu daɗi ne, ya kyautata kalamansa. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda ya ciyar da abinci. Na uku, wanda ya dawwama yana azumi. Na huɗu, wanda ke sallah a dare a lokacin da mutane ke bacci. Idan mutum ya haɗa wannan halayya guda huɗu ko ibadu guda huɗu, to lalle zai samu wannan gidan. Hal min munafis? ‘Yan wa musulmi, daga cikin halayya na ƙwarai wanda ya kamaci mu kamanta kanmu da su shine kyautata aiki tare da gaskiya da amana. Kyautata aiki tare da gaskiya da amana. Azumi yana koya ma musulmi kyautata aiki da himma, amma ba ƙiuya da bacci ba. Azumi ba watan baccin rana ba ne, watan tilawa ne, watan muraja'a ne, watan alkhairi ne, watan karatu ne da aikata alkhairi kowanne. Allahumma idan ka wadata, to wata ne kuma sai ka zo ka samu wuri a masallaci, kamar yadda muke gani a ƙasashen Larabawa, mawadatansu in aka ce azumi to an kulle shaguna da business ko shaida a bar ma yara, sai a zo a zauna masallaci ana bauta, ana roƙon Allah, ana azumin ne kaman wani wata shekaran ba za ta sake zagayowa ta same mu ba. Akwai da dama da muka yi azumin bara da su ko a nan masallacin, bana ba da su ake yi ba. To wane ne kuma sabuwar shekara za ta zo su same shi? Ba wanda zai iya daga hannu ya ce shi. A masallacin nan ƙananan 'yan yara sun mutu, matasa sun mutu, tsofaffi sun mutu, wasu ma yanzu suna halin ba san halin da suke ciki ba. To Allah ya ba marasa lafiyan mu lafiya, magabatan mu Allah ya ji kan lafiyarsu, mu kuma Allah ya ba mu daman kyautata ayyukanmu. Ƴan wa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na son idan mutum bawa zai aikata wani aiki ya kyautata aikinsa. Yau gashi kana azumi, duk inda ka samu kanka a cikin kadaici ma baka yadda ka karya azuminka ba, baka yadda ka sha wani abu ba. Saboda me? Kana ganin cewa Allah na kallon ka, yana dakon ka, ya san abin da kake yi. To haka ake so ko bayan azumi, irin wa'annan ababen da ka bari da dama halal ne, ka yi ƙoƙari ka bar ababen da suke haramun ne. Sai dai mai hattara, zamanin nan zamani ne da yake sabo ba sai ka fita waje ba. A telefon da ke hannunka wanda yake wuƙa ce mai kaifi biyu, tana yanko alkhairi ta yanka sharri. Ka yi ƙoƙari inda za ta yanko maka sharrin ka datse wa'annan hanyoyin. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wa'annan ababen da ke hannunka a wurin tabbatar da alkhairi da koyar da alkhairi da yaɗa alkhairi. Wannan shine amfanin telefon da ke hannunmu yanzu. Saboda haka wanda ke son ya ci gaba da Ramadan, Allah ya gafarta masa zunubansa, ya kankare masa kurakuransa, to ya yi ƙoƙari ya kamanta kansa da halayya na ƙwarai, halayya na masu azumi, halayya na magabata, halayya irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar su haƙuri da karamci da baiwa da afuwa da yafiya da nisata daga barin giba, yi da mutane, da cin naman mutum, da zage-zage, da cin mutunci da ƙarya. Jabir radiyallahu anhu yana cewa idza sumta falyasum sam'uk, idan kai azumi to ka bari kunninka ma yayi azumi, idan kai azumi ka bari idanunka su yi azumi, idan kai azumi ka bari harshenka yayi azumi daga barin ƙarya, daga barin duk ababen da Allah ya haramta. Ka bari ya zamo kana da ƙwarjini a idanun mutane saboda azumin da kake yi. Ka yi ƙoƙari ka bambanta ranan da kake azumi da ranan da baka azumi. Kaka bari ran da kake azumi da ran da baka azumi su zamo irin rana ɗaya. Allah ta'ala yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka wuce, don ku ji tsoron Allah, don ku ji tsoron Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Baka ‘yan uwa musulmi, gashi nan muna azumin shekaran hijira 1443.
Allah muke roƙo ya karɓan mana ibadunmu. Mu yi ƙoƙari mu yi ibada irin wanda Allah ke so, mu yi salloli irin wanda Allah ke so, mu yi sadaka irin wanda Allah ke so. Ka ɓoye sadakanka, ka ɓoye alkhairinka, kar ka bari wani ya gani. Kar ka je kafin ka miƙa sadakan, kamera na kanka, za ka ɗauki sadakan ka nuna wa duniya, gashi nan kana ba da sadaka. Allahumma sai dai in wani ne ya kallafa ka, ya ɗora maka cewa ga kuɗi na, je ka yi min sadaka, to wannan babu laifi. Ka ɗauki hoto ko bidiyo don ka ba da report, gashi abin da ka ce nan, gashi na aikata. Amma idan kai ne wanda za ka yi wannan sadakar, ba sai ka yi bidiyo ko ka yi hoto ba. Mu aikata alkhairi, mu bar alkhairin mu yayi yawa. Wallahi, waɗanda ke kwance a cikin kaburbura, da za su so su samu su zo su yi azumin rana ɗaya, a ƙara musu cikin ladan aikinsu, da zai musu daɗi. Mu daina yaudaran kanmu da ciwon ulcer, saboda ba ka jin ana ulcer sai in azumi ya tashi, sai an shiga watan azumi. Lokacin za ka jin malam to ulcer, malam to, tambayoyin da ake yi kenan. Mata kuma suna, to malam ba ni da, ina da ciki, to malam ina shayarwa. Tambayoyin da ake yi kenan. Kan mu hana kanmu samun alkhairi. Mu yi azumi. Ganin baɗi wallahi she wanda Allah ya zaɓa. Ganin baɗi she sa'a. Saboda haka mu yi azumi, mu yi azumin bana kaman azumin kenan da ba za mu sake yin wani azumin ba. Saukan Kur'ani, mu karanta Kur'ani da yawa. Idan kana iya saukewa ka sauke, idan kai ma bai saukewan ba ne, iyakacin surorin da ka iya kai ta maimaitawa, kana yawan karantawa. Harafi ɗaya yana matsayin lada 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkhairin mu yayi yawa. Mu je mu saurari karatu, mu je inda ake tafsiri, mu je mu zauna, saboda albarkan da ke wurin da alkhairin da ke wurin da tarayya cikin addu'o'in da mala'iku ke mana. Kama hana kanmu samun irin wannan alkhairan, saboda wasu sun ɗauka cewa ai in ka buɗe tafsiri akan Facebook daidai ne. A'a, daidai ne, amma baka kai wanda ya zo ya zauna ɗakin Allah don ƙaunan Allah, don jin maganan Allah ba. Ba za ku yi daidai ba har abada. Saboda haka kaka hana kanka samun alkhairi. Daga ƙarshe, Allah ya umarce mu da salati da sallama a bisa fiyayyen halitta annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda yake cewa: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda an Abi Bakr as-Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahabati ajma'in, wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والملحدين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم كن لنا مؤيدا ومعينا وناصرا، وكن بنا رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا شقيا إلا أسعدته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة فينا من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.